Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukumomi a Jamhuriyar Nijar sun ce masu iƙirarin jihadi sun kashe sojojin ƙasar shida a wani faɗa da aka gwabza a yammacin ƙasar. A cikin wata ƙunshin sanarwa da dakarun tsaron ƙasar suka fitar, ta ce maharan sun isa garin Sanam a kan babura, inda suka yi wa sojojin kwanton ɓauna. Garin Sanam dai na a yankin Tillaberi da ke iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, wanda ya kasance yanki da ya fi fuskantar hare-hare. Kazalika rahotanni sun bayyana cewa a ɓangaren masu iƙirarin jihadin su ma an kashe musu aƙalla mutane 10. A ranar 9 ga watan Agusta ne, idan dai har ba a manta ba, aka kashe wa sojojin Nijar biyar a wani hari a yankin na Tillaberi, a cewar sojojin da suka hamɓarar da shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a ranar 29 ga watan Yuli. Sojojin dai tun da fari sun bayyana cewa gaza samar tsaro da kuma haɓaka tattalin arziki da shugaba Mohamed Bazoum ya gaza yi ne shi ne babban maƙasudin da ya sa suka hamɓarar da gwamnatinsa. To sai dai za a iya cewa su ma a ƙarƙashin gwamnatin tasu har yanzu ana fuskantar hare-haren masu iƙirarin jihadi tare da rasa rayukan sojojin ƙasar. A nan dai muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana tsaro ya kuma kare mu daga sharrin waɗannan 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ya gaggauta yi mana maganin su, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna.